Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Lamarin Ƙaddarar Aure Na, kashi na 13. Wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Wannan karan ta ga abin da ya matuƙar girgiza ta da gani daga ita sai fans da brazier. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Afnan ta ce tare da dafe kanta da ya fara sara mata. Na shiga uku, a ina ne wannan hoton? Duba rubutun ƙasan hoton ta yi ta fara karantawa. Barka da huta matar Alhaji Abdallah. Kin ga wannan hoton naki? To kika yi wasa Abdallah sai zai gansu da idanunsa, gara ma ki bi na hankali. Afnan ce ta miƙe ta saka ƙofar ki, kana ta dawo ta zauna ta ci gaba da ƙarewa hoton kallo. Tana mamakin har da yaushe ta taɓa wannan shigar. Ci gaba dai da karanta saƙon ta ji budurwar ta ce, yanzu dai abin da nake so da shi shine ki sa mijinki ya aure ni. Afnan jin zancen ta yi kamar saukar aradu, saurin kashe datar ta yi tare da daidaita nutsuwarta. Ta kuma shafa fauda a fuskarta. Jin alamun shigowar Abdallah ta hakan ya sa ta ƙara gyara jikinta. Murmushin yaƙe ta yi masa don tana tunanin in har ya ga wannan hoton to kashinta ya bushe. Abdallah mutum ne mai lura da ankara, yana ganin Afnan na wannan yaƙen dariyar ce kawai bai yi mata ba. Bai yi masa ba, amma a zahiri bai yi mata kyau ba, kuma ya fara tunanin da akwai abin da yake faruwa da Afnan wanda take gaya masa ne. Kasancewar da abin da ya dawo da shi ya riƙo hannunta tare da mota suka nufi kicin. Soyayyen dankalin da ta soya ɗazu ya zubo musu tana rungume a hannun shi suka dawo falo. A baki ya fara bata tana ci tana zuba shagwaɓa, amma ƙasan zuciyarta tana fargabar ranar da sharrin wannan budurwar zai hau kanta. Kawar da zancen ta. Kwanci yana ta saka da warwara abin ko ya amince da maganar mama na auren uwani ne ko kuma kar ya amince. Wata zuciyar ta ce ai kuwa da ka auri ciwon kai. Dafe kansa ya yi don ya ma rasa tunanin mai zai yi. Wannan wace irin jarabawa ce? Ya tambayi kanshi. Tashi ya yana ya dawo falon, kallon falon ya shiga ya sharabansa da shara. Tsaki ya ja kana ya koma bedroom ɗinsa ya shiga toilet ya watsa ruwa. Yana fitowa ya zauna, nan ma dai tunanin ne ya addabi zuciyarsa. Ba dan ya ji an ce Afnan ta yi aure ba, da babu abin da zai hana ya da ita. Wasu siraran hawaye ne suka zubo mishi, sharewa ya fara shafa mansa mai ƙamshi. Bayan ya gyara sumar kansa ya feshi jikinsa da turare. Ya je gaban durowa, buɗewa ya tsaya a wajen yana tunanin kalar kayan da zai sa. Tuno kalar kayan da Afnan take so yayi, wato farin boyel da fara da baƙar hula sai bakin agogo. Bayan ya sa ne ya dubi kansa a madubi ya yi wani murmushi wanda ya ƙara fito da ainihin kyawunsa kuma ya dake tare da ɓata rai. To wane yi wannan kwalliyar? Nan fa yake ce da dariya a zuciyarsa. Ni kwa na ce uwa na kaiwa. Kiɗin mashin ɗinsa ya ɗauka tare da rufe ƙofar ya nufi waje. Ko ta ganin Hashim ya tuno mata da Afnan, hawaye ta ƙwayar idonta ta shige gida. Haisam bai lura da abin da ke wakana bai ja mashin ɗinsa ya nufi gidansu mama. Dan yana son zuwa wajen aiki da wuri. Da ya san shi unguwar tasu ya hango uwani ta ci ɗamara tana shirin faɗa da wata budurwa wacce a shekaru ta zarce ta, amma tana shirin faɗa da ita. Haisam ne ya jinjina kai kana ya tada mashin ɗinsa ya nufi gida. Yana shiga ya samu baba a kan kujera 'yar tsuguno yana shan kunu. Baba na ganin Hashim ta washe baki tana fara'a. Durƙusawa Haisam ya gaida ta bata. Baba amsawa ta yi ya ce, ta ce ka shiga ciki a zubo maka kunun.
Na ƙoshi, Haisam ya ce tare da miƙa wa Baba 5,000. Baba za ta yi magana Haisam ya ce, "Baba, ki yi shiru kawai." Share hawaye Baba ta yi kana ta ce, "Allah ya yi maka albarka, Allah ya baka mata ta gari, Allah ya yalwata arzikinka." Da jin wannan addu'ar sai da jikin Haisam ya sanyi sosai. Saurin miƙewa ya don kar mama ta rutsa shi a wajen, kasancewar da ɗan tazara kaɗan tsakanin wajen da baba ke zaune da kuma ɗakin nata. Ya sa Haisam wucewa can kuma Uwani ya jiyo da robar ruwa. Gashi robar a fashe, dariya ce ta so kubce masa sai ya gimtse. Uwani ce ta kalli Haisam da ya bata haushi a rayuwarta, ta tsana abu ya faru da ita a jajanta mata, ta ce, "Wallahi yaya dan ne da ka yi wa wannan yarinyar magana, dan ni ma ni ba sa'an wasarta bace ba." Kallon inda take magana da girgiza ya yi bai ce mata komai ba, ya nufi ɗakin mama. Shiga ya zauna kasa shiga wanka. Uwanin da bakin ciki ya ishe ta kasa zama ta ya ɗakin ta yi waje. Mama ce ta hango ta a zaune bakin ƙofa tana bubbuga kafa alamun masifa, ta ce, "A Uwani, me kuma ya faru?" Fashewa ta da kuka ta ce, "Ina cikin ɗiban ruwa a famfo shine wata gardiyar budurwa ta zo ta janye botiki na ta sa nata, shine ni kuma na janye nata, suka yi min taron dangi har da fasa min botiki." Haisam tun yana dariya a ciki ciki bai sani ba yanzu har da kyakyatawa, maganar yarinyar ma gaba ɗaya sa shi dariya take. Mama ce ta shigo ta ce, "Wato kana ji tana kuka baka fita ka ga wacce suke faɗan da ita ba?" Sun kuyar da kai tare da cewa, "Mama, ai ta fi mai faɗan ƙarfi." Hakan ya kuma canza Uwani ta kuma fashewa da kuka. Safiyar Laraba ƙarfe 7 daidai Afnan ta shiga wanka saboda zuwa ɗauko Sadiq, tunda Abdullah ya lura da har da wanki wanka za ta yi don ya ga ta ɗauki shamfu. Ya ɗauki wayar cikin azama ya fara binciken ko'ina na wayar. Gallery ya shiga mai hankalinsa ya yi ga hotunan wayar. Ga na bikin su, ga na ƙawayenta. Wajen hotunan WhatsApp ya shiga tanda daga ita sai fan. "Inna lillahi," Abdallah ya ce, ya ci gaba da bincika wayar sai kuma ya ga hoton su shi da Husna. Kansa ya fara ɗaurewa ina Husna ta san lambar Afnan, dama suna da alaƙa da ita ne. Komawa WhatsApp ya yi, a nan ya ci karo da lambar Husna saboda ya haddace ta a kan shi. Ba tun yau suke tare ba. Girgiza kansa ya tare da cije lips ɗin shi, ya san sharrin Husna. Fitowar Afnan ne ya sanya shi ƙare mata kallo don ya riga ya ajiye wayar, baya son ta fahimci akwai wata matsala. Janyo ta ya kai ta gaban dressing mirror, ya zaunar da ita gaban stool, ya shafa mata kai mai kana ya shafa mata hoda. Ta ƙi sakewa don tana tunanin ya ga hotunan. Kasancewar ya yi nashi wankan bayan ta gama shiryawa suka fito, dama direba ya shirya, suka ɗauki hanya tare da wajen da Sadiq ya musu kwatance suka tsaya. Abdallah ne ya ƙara kiransa ya ce sun ƙaraso. Daga can ɓangaren Sadiq ya ratayo jakar makarantar shi ya fito bayan ya ba da mukullan ya nufi bakin gate. Yiwa mai gadi sallama ya buɗe murfin gate ɗin. Hango motar daɗin ya yi ɗan nesa da gate ɗin, ya ɗan yi tafiya mai tsayi kana ya iso. Ba tare da ya yi magana ba ya buɗe gidan gaba, a zaune ya yi kicin kicin da rai. Afnan ta ce, "A yi mana afuwa." Sadiq da ke cika yana batsewa ya dubi side ɗin da daɗin ke zaune, ya ga ba ma ta shi yake ba, danne dannen wayarsa yake yi, hawayen da bai shirya zubo wasu ba ne suka zubo mishi. Sharewa ya yi manta hankalinsa ga kallon titi. Abdallah kuwa yana kallon Sadiq, duk wani abu da yake yi yanzu kam ya fidda shi daga cikin jerin 'ya'yan shi. Tabbas Sadiq bai yi kama da jininsa ba. Suna cikin tafiya na ji Abdallah ya ce, "Direba, juya zuwa wancan titin." Kaf ɗinsu ba su san ina za su ba, hakan ya sa kowa ya shigo ya zuba wa kwalta ido. Tunda suka shiga layin gaba gaban Sadiq ke faɗuwa. Abdallah ne ce, "Is okay." Bayan direba ya yi fakin suka fito, banda Sadiq da ya zauna ba ma shi da niyyar fitowa.
Wata tsawa Abdallah ya daka musu mai firgitarwa, ba ƙaramin firgita Sadiq ya yi ba, don iya sanin su daɗin su baya koyi mishi kallon banza, bari wannan tsawar a tsorace ya fito. Shi ma direba da ke gefe lamarin ya matuƙar bashi mamaki, duba da irin soyayyar da Abdallah ke yi wa ɗan nasa. Katse tunanin ya yi don ya ga sun shige ciki, Sadiq ne baya kamar wanda aka doka yana bin su a baya don ya firgita matuƙa. Gida ne daidai misali, ba za ka kira shi da gidan talakawa ba, za dai a ce gidan masu rufin asiri. Gida ne mai ɗauke da ɗan madaidaicin gate, sai filin tsakar gida da yake malale da siminti daga can ɓangaren hagu, sai wani kasko ne guda biyu masu fulawoyi. Ƙofar da za ta sada ka da sashen matar gidan ita ce ƙofar da ke kallon yamma, kasancewar ƙofofi biyu ne kusan a jere. Babu sashen da Abdallah bai sani ba, na haka ya shiga ƙofar da ke ɓangaren dama, su ma suka rufa masa baya. Da sallama a bakin su suka shige. Matar gidan na tsakar gidan tana wanke-wanke ta rasa Abdallah. Washe haƙora ta yi tare da cewa, "Lale marhaba, barkanku." Kai Sadiq, shiga da su man. Jiki a sanye Sadiq ya yi musu jagora zuwa babban falon gidan. Zaune take a cikin ɗaki a gefen katifa, ta ci kukanta ta gode wa Allah, musamman da suka yi waya da Sadiq ya faɗa mata a hotel ya kwana, ta razana sosai. Jiyo muryar Mami na kiran sunan Sadiya ya sa ta ayyanawa a ranta cewar har da Abdallah ma. Miƙewa Sadiq ya yawo bankaɗa labule yana duba Islam, wato autar Mami. Bankaɗo na ɗakin da mominsa ke cike da sauri ya isa gare ta, ganin hawayen fuskar ta ya sa shi fara share mata hawaye. Afnan da ke zaune gefen Abdullah da sai yanzu ta samu damar yin magana ta ce, "Ina muka zo?" "Gidan su momin Sadiq," ya bata amsa a taƙaice. Jan bakinta taitai shiru, kana ta zuba sarautar Allah ido. Mami ce ta shigo, hannunta ɗauke da jog na ruwa da abinci da food flask. Ta ajiye ta yi gaban su Sadiq, kana ta zauna kujera mai kallon tasu. Sauka ya daga kan kujerar ya ce, "Mami, barka da yamma." "Yauwa, barka, ya gida, ya ayyuka?" "Lafiya kalau," Abdallah ya ce. Afnan ma ta gaishe ta kenan, shiru ya biyo baya. Abdallah ne ya ce, "Na kawo Sadiq ne." Da alamun damuwa Mami ta dube shi ta ce, "Abdallah, na ji duk abin da ke faruwa yanzu. Yanzu dai ina son ka yi haƙuri don Allah, banda tone-tone." Sun kuyar da kai Abdallah ya ce, "Mami, momin Sadiq bata kyauta min ba." "Eh, na sani, labarin ba shi da daɗin sake maimaitawa. Don Allah ka dubi darajar maraici ka maida ta ɗakinta." Afnan sai yanzu ta gano abin da ke faruwa, cikin sanyin murya ta ce, "Dama ba kwa tare da maman Sadiq, ko kula ta bai yi ba." Shigowar momin Sadiq da Sadiq ne suka shigo falon. Kallonsa ya kai gare ta, kana ya sadda kansa ƙasa, dan ji yake kamar ya harbe ta, amma ba shi da mafita, kuma yana tausayawa rayuwar mutanen gidan kasancewar sun ma suna da masu ɗan ƙaramin hali. Gashi Mami na son matsa mishi. "Oh Allah," Abdallah ya ce. Lokacin da ya kai dubansa ga Sadiq ya kau da kansa gefe. Shi kam ya tsani zina ko kuma ɗan zina. Sake kai dubansa wajen Mami ya yi, kana ya ce, "Da sharaɗi, in har ta amince ba za ta je min da Sadiq gidana ba." Wata razananniyar ƙara ya sa tare da cewa, "To waye mahaifina? Ki nuna min." Muryar Sadiq suka ji. Afnan ce ta miƙe tare da riƙo masa hannu. Cikin kakkausar murya Abdallah ya ce, "Kar ki kuma gigin taɓa shi, ba jini na ba ne." Nan Mami ta faɗi sumammiya a wajen. Da sauri da sauri Afnan da momin Sadiq suka yi kanta. Mai addu'a na yi, mai ɗebo ruwa na yi. Duk da haka Abdallah bai daina zazzaga bala'i ba. Momin Sadiq ce ta ce, "In har ka zo kawo min shi ne to, in kuma ka zo tayar mana da hankali ne sai ka faɗa." Afnan dai lamarin ya ɗaure mata kai, ta rasa wani lamari ne yake shirin faruwa da rayuwarta. A zuciyarta take wannan batun. "Eh, duk inda kika ɗauka haka ne," cewar Abdallah.
Dan zan taimaka na mai da ke, wallahi bacin tausayinki da nake, babu abin da zai sa na mai da ke. Mami na farfadowa ta tsinkayo maganar shi ta ƙarshe. Cikin dauriya da jin zafin kalaman nasa ta ce, Abdallah, abin bai kai ga haka ba, mun gode, ba sai ka mayar da ita gidanka ba. Daga nan ta shige ɗaki, dukkaninsu suna tsaye. Sadiq kuwa ya bi Mami ɗakinta. Ta yan uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.